A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan kafa tamu ta Dr. MD Herbal Center. Yau cikin yardar Allah za mu yi muku bayani akan matsaloli waɗanda suke damun ɗan adam, kamar irin su a ce ciwon ciki ko dai makamantansu, cututtuka waɗanda ba a iya gane su ko kuma likita baya iya ganin su. To yadda za a yi don a magance ire-iren waɗannan matsalolin cikin yardar Allah, idan so kake kai ko ke ne ko kai ne rashin lafiyan yake damunka, amma ka je asibiti an kasa gane me ke damunka, to sai ka sami ruwa mai kyau. Ka sami ruwa mai kyau. Idan ka sami ruwanka mai kyau, a tabbatar ruwan fa mai kyau ne, babu dotti a cikinsa. Idan kuma ana ganin cewar wannan ruwan kamar ba shi da kyau sosai sosai, a dafa shi. Idan aka dafa shi, duk wasu ƙwayoyin cututtuka an kashe su kenan. Sai a rubuta ko a karanta wannan suna na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Latifu. Ma'ana sai a rubuta ya Latifu, ya Latifu, ko kuma a zauna a karanta ya Latifu, ya Latifu ƙafa 12,000, ƙafa 12,000, a tofa a cikin wannan ruwa. Bayan an gama karanta ya Latifu ƙafa 12,000, sai a karanta Alladhi huwa yudminu wa yasqin fa idza marattum wa huwa yashfin, alladhi huwa yudminu wa yasqin fa idza marattum wa huwa yashfin, alladhi huwa yudminu wa yasqin fa idza marattum wa huwa yashfin, ƙafa 1000 a tofa a cikin wannan ruwan, a bawa mutum ya sha. Duk rashin lafiyar da take damunsa, kowanne irin rashin lafiya ne cikin yardar Allah, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, da wanda ya shekara da shekaru tare da larura, ma'ana rashin lafiya a tattare da shi, ya jarraba magunguna iri-iri kuma Allah bai sa ya samu lafiya ba, to ya yi amfani da wannan cikin yardar Allah. Alfarmar Sayyidina Rasulillah, za a ga abin mamaki, mutum zai samu lafiya. Kowace irin rashin lafiya ce, kowace irin rashin lafiya, ban ɗauke maka ko na ce maka rashin lafiya kaza kawai ba, kowace iri ce, a jarraba wannan za a ga abin mamaki. Masu buƙatar magungunanmu kuma haɗaɗɗu ingantattu na ɓangaren ƙarfin maza, na ɓangaren a dafa'i da jalabi na kasuwanci, a wajen neman mazajen aure gurin 'yan mata ko zawarawa kenan, da dai cututtuka irin waɗanda suka shafi shafar aljanu, karya sihiri ko sammu ko binni, za a iya yi mana magana akan nombar mu ta WhatsApp wanda muke ɗorawa akan screen kamar haka cikin yardar Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Hadha wassalam, sai Allah ya haɗa.